Yacce ta tsara, a cikin rabin rabin lokacin da ya rage mata, Donald King tana kiran ɗalasimin a lokaci ɗaya saurinta za ya ninku sama da sau 100. A lokacin ne za ta yunƙura ta ja gefen dama, hakan zai ba ta dama ta kaucewa harin kibiya a daƙiƙar farko, wanda shine harin da suke gaba da gaba. Kafin a daƙiƙar ƙarshe ta kira Kin, ta koma baya da taku ɗaya ta kauce ma harin wanda yake a sitin wuyan nata. Wannan shine shirin da ta tsara kafin ta dara rundunar bayan ta gama kauce ma hare-haren nasu. Eh, ta tsara a yacce komai zai kasance. Sai dai wani abu guda wanda ko kusa bata lissafa ba da shi shine, bayan ta kira ɗalasimin Donald, saurinta za ya ninku sama da sau 100. Hakan ba za ya ɗauke ta daƙiƙa ɗaya ba, da haka za ta ja gefen dama ta kauce ma harin farkon. Hakan ne za ya ɗauke ta ne tsawon cikakkiyar daƙiƙa ɗaya. Kafin a ɗaya daƙiƙar kuma daƙiƙa ta ƙarshe da ta rage mata, za ta kira Kin, wanda shine za ya janye ta daga saitin wancan harin na biyun. To fa a daidai gefen daman ne wanda a kan shi ne du ta gama tsara shirin nata. A yanzu shine ya koma wannan abin da bata lissafa da shi ba. Ba don komai ba sai saboda a ta daman ne wani harin ya bayyana. Gado-gado ne irin gadon ƙayan nan kimanin uku, mafi haɗarin harin kuma kacal daƙiƙa ɗaya ce jal a tsakaninta da harin. Wanda hakan ke nuna kaɗai daƙiƙa ɗaya ko ma ƙasa da hakan ne ya rage mata ta kauce ma harin. A hakan ma wai sai ta ƙaddamar da ɗalasimin na Donald. To fa a daidai wannan lokaci, lokacin da duk wata hanyar tsira take shirin bijire mata, to fa a lokacin ne ta sake fahimtar gawurtaccen aikin da ke gabanta da kuma haɗarin da rundunar take da. Ai sai ma a yanzu ne ta ƙara kula da wato su wa'annan hare-haren guda biyu ba ma su ne aka tsara su tura ta lahira ba. Kaɗai amfanin samuwarsu shine su share mata hanyar tafiya lahira da zarar shi wancan harin gadon ƙayoyin ya kashe ta. Domin a iya ƙiyascin nata tabbas dole shine harin da zai fara riskarta. Wato dai idan ma an yi sa'a ta yi taurin rai, hare-haren biyu sai su yi da gangara ta. Wato ana ta ganin wannan shine shirinsu a kanta, sai dai ma tana jin kaman ma ba hakan ne ba. Ko ma dai menene, a yanzu saura rabin daƙiƙa ta mutu, matuƙar bata ɗau wani mataki ba. Sai dai a cikin rabin rabin daƙiƙa Donald ta kira ɗalasimin. A lokaci ɗaya ta daki ƙasa da ƙafarta da ɗayan rabin rabin daƙiƙar ta ƙarshe, Kin ta sake kiran ɗaya ɗalasimin. A wani lokaci wanda babu wanda ya kula da shi, Rihanna ce ta fita sama a guje, wanda ya daidai da lokacin da hare-haren suka haɗu. Hare-hare ne guda biyu, da wancan harin gadon ƙayoyin wanda za ma ta iya rantsewa ta ga sa'ad da wani ruwa ke zuba a jikin ƙayoyin. Ruwa ne irin ruwan nan mai kama da ruwan dafi, da kuma wancan harin na ɓangaren hagu, wanda har kawo yanzu ba ma ta san abin da ke cikin tururin ba. Su ne hare-haren da suka haɗu kuma a lokaci ɗaya. Ƙara ce ta yi sama, ƙara ce irin wacce ƙaramin ma'aboci iko a matakin Netrem za a iya kurumcewa ta farar ɗaya ko kuma kurumcewa ta har abada. Sai dai a ɓangaren Riyana fa ko haɗuwa hare-haren bata gani ba sakamakon rashin sanin a inda kanta yake. Wani irin baƙin basamudan al'amudin baƙin ƙarfe ne ya bayyana, ko kuma a ce ta yi kicibis da shi a daidai lokacin da ta fita sama a guje. A lokaci ɗaya ƙarfi biyu ya haɗu akan matar, ƙarfin gudunta da kuma ƙarfin dukan harin al'amudin a daidai tsakiyar bayanta. Tuni a saman ta suma. Sai dai ba wai kaɗai harin ne ya sa ta suma ba. Donald Ken. Ɗalasiman Donald da na Ken ɗalasimai ne masu matuƙar haɗari a yayin kai hari da kuma a yayin kaucewa hari. Hakan ne ya sa suke da matuƙar haɗari ga wanda ya ƙaddamar da su, ba don komai ba sai saboda yadda suke jan ƙarfin ma'aboci iko. Ɗalasimin Donald jan ƙarfin ma'aboci iko yake. Ɗalasimi ne da ke ninninka sauran ma'aboci iko sama da misali iya matakin ma'aboci ikon.
A yayin da ɗalasimin na Kin yake taɓa ruhin ma'aboci ikon, ɗalasimin Kin janye ma'aboci iko yake zuwa ɓangarori daban-daban a tun kafin samuwar lokacin da wani abu zai afku.